Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Hukumar kula da ruwa ta ƙasa NIHSA ta ce jihohi 31 a Najeriya ka iya fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a watan Agusta. Hukumar NSCDC ta rufe wani kamfani da ke aikin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a birnin tarayya Abuja. Wata motar dakon gas ta faɗi a jihar Oyo a lokacin da take tsaka da tafiya. Jami'an 'yan sanda a jihar Rivers sun kama wasu mutane 'yan ƙungiyar masu satar motoci a jihar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 14 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Hukumar kula da ruwa ta Najeriya NIHSA ta yi gargaɗin cewa za a iya samun ambaliyar ruwa a ƙananan hukumomi 198 a jihohi 31 da kuma babban birnin tarayya Abuja daga ranar 7 zuwa 21 ga watan Agustan nan da muke ciki. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa ta fitar a jiya Alhamis. Idan dai ba a manta ba, a ranar Talatar da ta gabata, gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa za a fuskanci ambaliyar ruwa a jihohi 19 da ma'aikatar muhalli ta tarayya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da mazauna yankuna da su ɗauki matakan kariya daga afkuwar ambaliyar cikin gaggawa. Jihohin da abin zai shafa sun haɗa da Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta, Ebonyi, Edo, Abuja, Gombe, Enugu, Jigawa, Kaduna, Kebbi, Kogi, Kwara, Legas, Nasarawa, Niger, Ogun, Ondo, Plateau, Rivers, Sokoto, Taraba, Yobe da Zamfara. Darakta Janar na hukumar Umar Muhammad ya ce NIHSA ta buƙaci mazauna yankunan da abin ya shafa da su kasance cikin taka-tsantsan da kuma bin umarnin da aka ba su don kaucewa afkuwar ambaliyar ruwa cikin gaggawa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Injiniya Abdullahi Garba Ramat a matsayin shugaba da kuma babban jami'in hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya. Bugu da ƙari, shugaban ya kuma naɗa Mr. Abubakar Yusuf a matsayin kwamishinan harkokin masarufi da Dr. Fuad Olayinka a matsayin kwamishinan kula da gudanarwa, wato kuɗi da gudanarwa. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar jiya Alhamis. Sanarwar ta bayyana cewa dukkan naɗe-naɗen na ƙarƙashin amincewar Majalisar Dattawa. Sanarwar ta ce Shugaba Tinubu ya umarci Injiniya Ramat da ya karɓi muƙaminsa har zuwa lokacin da Majalisar Dattawa za ta tantance shi bisa tanadin doka. Sannan Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci sabbin waɗanda aka naɗa da su yi amfani da ƙwarewa da gogewarsu wajen sauke nauyin da aka ɗora musu, tare da yin aiki tuƙuru domin ciyar da manufofin gwamnati gaba. Jami'an hukumar kare fararen hula ta NSCDC ta rufe wani guri da ake haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a ƙaramar hukumar Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja. An kama mutane 13 da ake zargi da aikata laifuka da suka saɓa wa doka, inda ta ce ta yi hakan ne domin daƙile ayyukan haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar nan. Mataimakin kwamandan hukumar Ata John Onoja, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis, ya ce an gano waɗanda ake zargin ne suna aiki a wani kamfani da ake zargi na aikin haƙar ma'adinai ne ba bisa ƙa'ida ba, tare da amfani da sunan wani kamfanin haƙar ma'adinai mai lasisi da sama da watanni 7 ba bisa ƙa'ida ba tare da samun goyon baya wato ba tare da samun goyon bayan doka ba. Hukumar ta ce za a tsaurara matakai wanda aka kama da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta kuma ce tuni ta gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. A baya-bayan nan ne dai aka baiwa hukumar ta NSCDC Daƙile masu haƙar ma'adanai domin dawo wato domin shawo kan matsalar kawo wato haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya. Lamarin da ya haifar da asarar kuɗaɗen shiga da gurɓacewar muhalli da rikice-rikicen al'umma a sassa daban-daban na ƙasar nan. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. To madalla, labaran zai ɗora. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa adadin ƙwararrun likitoci da na haƙori a Najeriya ya ƙaru daga 64,949 a shekarar 2022 zuwa kusan 6,000 wato 66,241 a shekarar 2024 da ta gabata. Kwamishinan wato ƙaramin ministan lafiya Dr. Salako ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a gurin taron kiwon lafiya a Abuja na shekarar 2025. Ya ce gwamnatin tarayya na ɗaukar matakai masu tsauri da dabaru na sake fasalin fannin kiwon lafiya a Najeriya. Salako ya ƙara da cewa matuƙar matakan za su taimaka matuƙa wajen samarwa da ƙasar nan ci gaba da kuma tattalin arziki. A cewarsa, ma'aikatar lafiya na ƙara baiwa malaman lafiya horo duk a ƙoƙarin gwamnatin tarayya na inganta fannin lafiya a ƙasar da kuma tabbatar da walwala da jin daɗin ma'aikatan lafiya. A nan kuma hukumar kashe gobara a jihar Oyo ta tabbatar da fashe wato faɗuwar wata tanka mai dakon iskar gas a kusa da tashar Jimjofes da ke kan titin Iwo a garin Ibadan. Hukumar ta ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Laraba. A wata sanarwa da shugaban hukumar a jihar Akinyinka Oyeyemi ya fitar, ya ce bayan samun rahoton lamarin jami'an hukumar suka garzaya wurin. Ya ce bayan iskar wato bayan ya ce bayan iskar jami'an gurin wato bayan isan jami'an gurin sun samu nasarar kashe wutar. A cewarsa abin ya faru wato a binciken farko ya nuna cewa haɗarin ya faru ne sakamakon rashin kulawa yayin da direban ke ƙoƙarin lanƙwasa motar. Sannan ya ce hukumar ta kuma shawo kan lamarin tare da wato ba tare da samun asarar rayuka ba. Wato ba tare da samun asarar rayuka ba. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Rivers ta kama wasu mutane 12  'yan ƙungiyar masu satar motoci a jihar tare da ƙwato motoci 22 da aka sace. Rundunar ta bayyana cewa ƙungiyar wato ta gano ƙungiyar ne biyo bayan sace wata mota tun a watan Disamban shekarar 2024 bayan zurfafa bincike da kuma samun bayanan sirri. Rundunar ta ce ƙungiyar ba iya jihar kaɗai take gudanar da ayyukan laifi ba, har ma da wasu jihohi bakwai a ƙasar. Jihohin da ake zargi ƙungiyar na gudanar da ayyukanta sun haɗa da jihar ta Cross River, Anambra, Taraba, Enugu, Borno, Kano, Delta da kuma Akwa Ibom. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Grace Irinka Okoko ta ce an gurfanar da duk waɗanda aka kama a gaban kotu bayan kammala bincike. Sannan ta kuma jaddada ƙudurin da rundunar ke yi na ƙoƙarin kama shugaban ƙungiyar da sauran waɗanda suka tsere da ake zargi. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Ni sallar Juma'a lafiya.